Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 14 cikin watan Yuli, shekarar 2023. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na 1. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na 1. Inda aka ba mu karatu yana daga Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14. Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14. Duk da haka ina gaya muku gaskiya, zai fiye muku in tafi, domin in ban tafi ba, mai taimakon nan ba zai zo gare ku ba, in kuwa na tafi, zan aiko shi gare ku. Sa'ad da kuwa ya zo, zai faɗakar da duniya akan zunubi da adalci da kuma hukunci. Wato akan zunubi domin ba su gaskanta ni ba, akan adalci don za ni wurin Uba, ba kuwa za ku ƙara ganina ba, akan hukunci kuma domin an yanke wa mai mulkin duniyar nan hukunci. Ina da sauran abubuwa da yawa da zan gaya muku tukuna, amma ba za ku iya ɗaukar su a yanzu ba. Sa'ad da kuwa Ruhu na gaskiya ya zo, zai bishe ku cikin dukan gaskiya, domin ba zai yi magana don kansa ba, sai dai duk abin da ya ji daga wurin Uba shi zai faɗa, zai kuma sanar da ku al'amuran da za su auku. Zai ɗaukaka ni domin zai ɗauko daga cikin abin da yake nawa ya sanar da ku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayara da cewa na daga Yahaya Sura 16 aya 13. Yahaya Sura 16 aya 13. Sa'ad da kuwa Ruhu na gaskiya ya zo, zai bishe ku cikin dukan gaskiya, domin ba zai yi magana don kansa ba, sai dai duk abin da ya ji shi zai faɗa, zai kuma sanar da ku al'amuran da za su auku. Yahaya Sura 16 aya 13. Yahaya Sura 16 aya 13. Sa'ad da kuwa Ruhu na gaskiya ya zo, zai bishe ku cikin dukan gaskiya, domin ba zai yi magana don kansa ba, sai dai duk abin da ya ji shi zai faɗa, zai kuma sanar da ku al'amuran da za su auku. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na 1. Matsayin Ruhu Mai Tsarki kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, a cikin kwanakin uku masu zuwan nan za mu duba matsayin Ruhu Mai Tsarki a rayuwar masu bi, wato amfanin Ruhu Mai Tsarki ko kuma mahimmancin Ruhu Mai Tsarki a cikin rayuwar masu bi. Muhimmiyar rawa ta Ruhu Mai Tsarki ita ce tabbacin zunubi, kamar yadda muka gani a nasinmu na yau, wato karatunmu da muka samu daga Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14. Yahaya Sura 16 aya 7 zuwa 14. A cikin wannan karatun, sa'ad da kuwa ya zo, zai faɗakar da duniya akan zunubi da adalci da kuma hukunci. Abin bakin ciki shine mutane da yawa sun zaɓi su zama 'yan kallo kawai, kuma suna kallon Ruhu Mai Tsarki a aikace, wato Ruhu yana aiki amma suna kallo. Yana yin abin da shi kaɗai zai iya yi, amma ba sa shiga cikinsa ba, wato ba sa sa hannunsu cikin ayyukansa ba. Irin waɗannan mutane ba safai suke ƙyale Ruhu Mai Tsarki ta taka rawarta na farko ba. Na kawo su ga tuba da suka ki yin nadama don zunubi. Wato kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan mutane ko da ma su yi da na sani domin su dawo su tuba domin neman gafarar zunubai, ba sa yin haka ba. Sa'ad da mutane suka ki a same su da laifin zunubansu, suna nuna rashin bangaskiya ga kalmar Allah wadda ta ce dukansu, wato dukan ɗan adam sun yi zunubi kuma sun kasa ga ɗaukakar Allah. Idan muka dubi Roma Sura 3 aya 23, Roma Sura 3 aya 23 ya ce gama ‘yan adam duka sun yi zunubi sun kasa kuma ga ɗaukakan Allah.
Kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan mutane suna fahimtar zunubi kuma suna kiransa da kowane irin suna mai kyau. Wannan shine dalilin da ya sa bishara ya ƙarfafa mu cewa mu furta zunubanmu har ma ga junanmu domin mu samu warkaswa. Idan muka dubi littafin Yakub Sura 5 aya 16, Yakub Sura 5 aya 16 ya ce, ku bayyana wa junanku laifofinku, wato zunubanmu, ku yi wa juna addu'a domin ku sami warhaka. Addu'ar mai adalci tana da amfani da yawa. Kaunataccen Ubangiji, abu na farko da Yesu yake kula da shi a rayuwar wanda yake so ya warkar da su shine batun zunubi. Cikin Markus Sura 2 aya 5 zuwa 12, Markus Sura 2 aya 5 zuwa 12, ko da Yesu ya warkar da wani mutum kuma sai ya same shi a cikin haikali 'yan kwanakin bayan haka yana masa gargaɗi. Gargaɗinsa, idan muka dubi Yahaya Sura 5 aya 14, Yahaya Sura 5 aya 14 ya ce, kada ka ƙara yin zunubi domin kada wani abu mafi muni ya same ka. Ya kaunatattu, idan har yanzu ba ku yi ikirari ba, wato ba ku furta zunubanku ba, shine ikirari, kuka yashe zunubanku ba, kuma ku bar Ruhu Mai Tsarki ya hukunta ku a kansu, kuma a fara mai da hankali sosai da cikakkun bayanai na bukatan Allah don rayuwa mai tsarki, kuma za ku ga Ruhu Mai Tsarki yana canza rayuwarku fiye da duk samaninku. Kaunataccen Ubangiji, a nan ana jan hankalinmu ne domin inda muka kasa muna cikin zunubi har yanzu, mu nemi tuba, mu nemi gafara, mu nemi Ruhu Mai Tsarki, shi wanda yake kawo hukunci, mu je domin ya hukunta mu. A wannan lokaci hukuncin nan ba ta komi ba ne, amma ta gafartawa da kuma janmu zuwa ga Yesu Kristi. Haka kuma an nuna mana cewa Ruhu Mai Tsarki yana zai canza rayuwarmu fiye da yadda muke tsammani. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mai da hankalinmu ga addu'a ne kamar haka. Ya Uba, ina roƙonka ka bani iko in yi rayuwa mai tsarki a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka bani iko in yi rayuwa mai tsarki a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga addu'anmu cewa ya ba mu iko mu zama masu rayuwar tsarki, mun samu fahimta tun ba yau ba cewa idan ba tare da tsarkakewa ba, to lalle babu wanda zai mori Ubangiji, babu ma wanda Ubangiji zai kasa masa kunne balle ya kawo kukansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta mu yi rayuwa cikin tsarki a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda domin mu karanta Littafi Mai Tsarki cikin shekara ɗaya, muna cin gaba da Wakar Wakoki daga Sura 5 har zuwa Sura 8. Karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Wakar Wakoki daga Sura 5 har zuwa 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.